Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilbafos, karatu na 333, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka fito filin daga, sannan manya-manyan wannan ƙabilu guda biyu wanda suka daɗe suna faɗa tun farkon lokaci, ƙabilar Wilbafos da Ururu, suka fuskanci juna. Hidaya ba ta yi niyyar magana ba, to amma a ƙarshe sai ta tuna ta daɗe rabonta da magana, wataƙila ya kamata ta ɗan wasa harshenta kamar lokacin ta ya yi. Me zai hana ku ci gaba da kallo idan kun yi imani da abin da idanunku suke faɗa muku? Ta faɗa musu, fuskarta ba ta canza ba. Maruta ya yi dariya amma bai ce komai ba, ya san ba zai ji daɗin magana da Hidaya ba, yana son ya ga tsoro a idanun wanda yake magana da shi, abin da ya san ba zai samu a wajen Hidaya ba. Saboda haka ya juya wajen Fatima domin su tattauna, ya ji daɗin firgicin da ya gani a idanunta a lokacin yaƙin doron ƙasa ta biyu, wataƙila yanzu ma ya samu haka. Sai dai yana ƙarasa juyawa ya ga Fatima ta tsunduma cikin faɗan Tadara, su biyun sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suna fafatawa da Dul Ururu da Tidiraini. Wata dariyar mugunta ta zo fuskar tsohon, yana tausayin wanda ba Ashura ba. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Ko da Tadara da Fatima sun yi nasara sun kashe abokan karawarsu, ko da an kashe dukkan Ashura a wajen, ba za a taɓa yin nasara a kan Ururu ba. Da a ce kashe Ashura shi ne yin nasara a kan Ururu, da Sarki Arion ya yi nasara a kansa sau 100. A yaƙin rukunai biyu da ya gabata, Arion ya kashe kowa a cikin Ashura da hannunsa, har da Yarima Dumaƙisu. To amma hakan bai ba shi nasara ba. Ruhin Ashura daban ne kuma yana da alaƙa ta kai tsaye da ruhin babban sarki Kuyuri Sa'ai. Kashe su ba shi da amfani. Har kullum idan ya ga fasahar mutuwa ta Tariful Fakta, yakan yi tunanin Ashura aka kwafa. To amma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba, domin kuwa babu wanda ya san wannan sirri na rashin mutuwa da Ashura suke yi, sai kaɗai Ashura na haƙiƙa. Hatta Uzunu Ururu da Gaibu Ururu ba su san da wannan sirri ba. Wani abu ne wanda ake ɓoyewa ga barin dukkan sauran halittu har da Ururu. Da wannan sirri Ururu ba za su taɓa faɗuwa ba. Eh, tabbas wannan runduna da Tadara ya haɗa tana da ƙarfin da za ta iya tare Ashura, domin abin a bayyane yake. To amma kwana nawa za su yi kafin su gaji? Sau nawa za su iya kashe Ashura kafin izzarsu ta ƙare su mutu? Wannan shi ne sirrin da ba a sani ba, kuma shi ne sirrin da ya kashe Arion. Da Tadara ya san da wannan sirri, da ba zai yi gangancin fitowa ba. Maruta ya ɗan kalli Hidaya daga gefe. Akwai imani a cikin idanun budurwar na wannan saurayi da ke gabanta wanda suke kira da Ahmad. Zai so ya ga yadda imanin zai rididdige ya tarwatse a lokacin da ta gano wannan sirri. A lokacin da ta gano babu wanda zai iya yin nasara a kan Ururu. A lokacin da ta gano abokan karawarta ba sa mutuwa komai ƙoƙarin da mutum ya yi. Haha, Maruta ya ji kamar ya gaya mata tun yanzu, ba don komai ba saboda ya ga yadda za ta yi kalar tausayi. Da ƙyar ya danne zuciyarsa. A zahiri Maruta da Haruta za su iya mutuwa, ba sa cikin wanda babban sarki ya karrama da wannan sirri. To amma suna da cikakken fahimtar haka. Mutum tara ne su ne kaɗai sirrin ya iyakance, ko da sarki yana so ba zai iya ƙara wani ba, da zai iya da ya ƙara Uzunu Ururu duba da soyayyar da yake yi masa. Ya ɗan ja numfashi, ko kaɗan fafatawar da ke faruwa ba ta dame shi ba. Ya ga irinta ya fi sau shurin masaƙi, kuma ya san haƙiƙanin yadda fafatawar za ta ƙare. Abin da yake so ya gani shi ne me zai faru idan Ahmad ya motsa. Shin da gaske babban sarki zai motsa? Yarima kafin a fara yaƙin ya gaya masa Kuyuri babba yana niyyar fitowa a gan shi a lokaci na farko a wannan rana.
Tun bayan shuɗewar zamanin farkon lokaci. To amma yana kokwanto, har yaushe Ahmad ya kai matsayin da zai ja hankalin babban sarki Kuyuru? Yana ganin ko da Ahmad shi ne Kinar Big kuma shi ne Tariful Fakta, bai isa ya ja hankalin Kuyuru babba ba ya sa ya fito daga fadarsa. To amma ba zai iya yin musu da furucin Yarima ba, saboda haka ya matso kusa da Ahmad ɗin wanda ya gaji ruhin Tariful Fakta domin dai ya ga me zai faru a kusa. To a daidai wannan lokaci an yi awanni da kammala yaƙi a cikin garin Shadeniza. Bayan sun kama Zulaik sai suka bazu a cikin garin domin su taimaka wa sauran mayaƙansu da ke ba ta kashi da mayaƙan Bihanzin a sassa daban-daban na ƙasar. Ba jimawa suka danne rundunar Bihanzin, suka kama na kamawa, suka kashe na kashewa. A halin yanzu Nusi da Duma da su Jabban da Iliyasis suna zaune a cikin wani gida da ke kusa da tsohuwar fadar. Ƙatotuwar karagar Bihanzin wadda suka ɗauko suke kuma tunanin Airuma tana ciki, tana gabansu a ajiye. Sun gama duk wani shiri domin buɗe cikin karagar su ga abin da yake ciki. Duma ta ɗora hannu a kan karagar. A take ƙarfen da aka haɗa karagar da shi ya narke ya bi iska. Wata mace ta bayyana a cikin akwatin. Kallon farko sai ka rantse wannan mace ta daɗe da riɓewa, domin kuwa warin kaɗai da ke fitowa daga ciki ya isa. Nusi kasa motsawa ta yi ta ƙura wa matar ido. Duma ce ta iya ɗaukan mataki nan da nan ta hau aiki. Ta ɗora yatsa a wuyan matar da ƙirjinta, bayan ta tabbatar akwai rai sai ta ɗauke ta ta fice. Ba ta zame ko'ina ba sai cikin lambun da ke bayan gidan. A nan ta cire wa matar kaya ta wanke ta. Sannan ta duba sassan jikinta ta lalubo duk wajajen da suke da ciwo. Ta ɗora hannu biyu a kan ƙirjin matar ta sakar mata izzarta baki ɗaya. Duma ba za ta iya ba wa wani izza ba, to amma za ta iya zagaye izzarta a cikin jikin mutum. Hakan kuwa zai saka dukkan hanyoyin izza da suka rufe a jikin mutum su buɗe. Ko da mutum ya manta yadda ake sarrafa izza, hakan zai tuna masa. Ta haka ta ceto yara da yawa da mutanen Bihanzin suka so su kashe. Haka dai aka yi awa guda ana abu guda. Sannan wannan mace ta buɗe ido a hankali. Nusi da Iliyasus da Cokali har yanzu suna zaune a ɗaki, kowa ya yi shiru suna jiran Duma suna kuma jiran tsammani. Babu tabbas wannan mace da suka gani a ƙulle mahaifiyar Nusi ce. Domin kuwa kwanakin baya kaɗan Sarkin Sarki da Zulaik suka ajiye musu matan Kilzanki biyu cikin yaudara. Ga dukkan alamu Sarkin Sarki da Zulaik suna jin daɗin irin wannan abubuwa na yaudara da tsokana. Amma duk da haka bai hana Cokali da Iliyasis taya Nusi murna ba. Suna ganin wannan mace ai Ruma ce mahaifiyar Nusi, kuma ma dai ko da ba ita ba ce, za su gano inda gaskiyar ai Ruman take ba jimawa. Ina taya ‘yar uwa murnar cika burinta a rayuwa, in ji Iliyasis yana kallon Nusi yana yi mata murmushin jinjina. Ya rayu da Nusi tun kafin su haɗu da Ahmad, kuma ya san sarai babu abin da ‘yar uwar tasa take so a duniya sama da ta shiga garin Shadeniza ta nemi iyayenta. Hasali ma gaba ɗayan yarintarta da girmanta a kan abin da ta yi shi kenan. A kullum sai ta yi musu zancen mahaifanta, tun suna gajiya da ji har suka zo suka saba. Za ka iya cewa Ahmad daga baya ya shigo rayuwar Nusi, duk kuwa da irin ƙaunar da take yi masa. Iliyasus ya san ƙaunar Ahmad ba ta kai ƙaunar da take yi wa iyayenta ba. Duk da cewa daga baya da ya ga soyayyar Nusi da Ahmad ta fara wuce gona da iri, ya fara jin tsoron ko dai Nusi ta manta da asalinta. Yana fargabar ko soyayya ta sa ‘yar uwar tasa ta manta da iyayenta.
A lokacin da zaɓi ya bayyana a gaban Nusi, ko mahaifiyarta ko Ahmad, Iliyasis ya yi fargaban Nusi za ta ce Ahmad, ba don komai ba saboda ya kwana biyu bai ji ta yi zancen iyayenta ba, balle ma ta ambaci Chideniza. Hakan ya sa saurayin yake ganin kamar Ahmad ya maye gurbinsu. To amma Nusi ba ta manta ba kuma ba ta ba shi kunya ba, a take ta zaɓi mahaifiyarta. Duk kuwa da cewa daga baya ta shiga damuwa mai tsanani rashin bin Fatima filin yaƙi da ba ta yi ba. To amma Iliyasis yana da tabbas ko da an ƙara ba 'yar uwar tasa zaɓi, mahaifiyarta za ta zaɓa. Saboda haka dai dole ne ya taya ta murna. Ni ma Cokali, ina miƙo saƙon dubun gaisuwata da jinjinata da kuma fatan alheri a gare ki. Kuma na yi miki alƙawarin zan haɗa miki gagarumar walima domin farin cikin bayyanar mahaifiyarmu. Cokali ya bugi ƙirji, ya ci alwashi. Nusi da Iliyasis suka kalle shi a hasale. Kawai ka ce kana so ka dafa abinci ka soya nama, har wani ka ce za ka haɗa mata walima a yanzu? Iliyasis ya san sarai abin da Cokali yake so kuma baya niyyar ɗaga masa ƙafa, domin dai har yanzu a wajensa ba a kammala yaƙin ba, kuma suna buƙatar su yi maza su fita domin dai su ga halin da Ahmad yake ciki. Cokali ya ajiye zuciya ya fara gunaguni a ciki. Ko a farkon lokaci mutane suna mutunta abinci, amma ban da ku. Cokali ya miƙe ya fice yana huci, har ya je bakin ƙofa sai ya ga an buɗe ƙofar. Wasu mata biyu masu kama ɗaya suka shigo, ɗaya daga ciki da ƙwarinta, kuma ita ce take riƙe da ɗayar wadda take gaba tana dogara sanda. Cokali ya matsa gefe ya ba su hanya suka shigo cikin ɗakin. Nusi miƙewa ta yi ta taro su, shi ma Iliyasis tsaye ya tashi, duk da bai motsa ya yi ƙoƙarin taro su ba, amma ya ba su guri domin su zauna. Matan biyu suka ƙaraso suka zauna, sai da aka tallafi matar mai sanda a hannu sannan ta samu ta iya zama. Nusi ta zauna a gabanta tana kallonta kamar wata ɗaliba mai neman ilimi. Bayan ɗan lokaci ba su ce komai ba, kawai sai hawaye ya fara zuba daga idanun matar. Nusi ta rintse ido cikin mamaki, me yasa matar take yi mata hawaye? Kafin wani ya bata amsa, wani haske mai laushi ya shigo ɗakin. Babu wanda ya kula da inda hasken ya fito, kawai bayyana ya yi ya rufe su tsawon daƙiƙa guda kafin ya wuce gaba ya ɓace. A lokacin da hasken ya wuce, kamannin mutum biyu a ɗakin sun canza. Matar da ke ɗauke da sanda ta canza daga kamarta ta 'ya'yan kilzanki, a halin yanzu ta ƙara tsayi da siranta. Fuskarta gaba ɗaya ta juya zuwa wani launi na daban da na Nusi. Hasken sarauta ya bayyana a cikin idanunta. Gashin kanta ya yi fari fat saboda tsufa. A jikin fatarta akwai yamushewa irin wadda ba a saba gani a jikin ma'abota izza ba. A take Nusi ta san wannan su ne kamannin mahaifiyarta. Eh, tabbas ta tsufa, ta kuma rame sosai ta yadda wanda bai san ta ba zai sha wahalar gane ta. To amma Nusi ‘yarta ce ta cikinta, duk ma abin da ya faru ba za ta kasa gane ta ba. A ɗaya gefen kuma, Duma ta koma ƙatuwa kamar cokali. Fuskarta ta yi duhu sama ma da yadda take a baya, sannan hancinta ya baje ya kuma karkace. Idanunta sun yi ƙananu kamar na tsohuwar mage. Ko kaɗan ba ta kai kyawun Nusi ba. Hasali ma sai da cokali ya yi maza ya matsa daga kusa da ita domin kuwa bai gane wace ce ba. Duma ta saki gauron numfashi. Ta san sarai wannan ce kamar ta ta asali kafin baƙin sarki Bihanzin ya juyan mata da kamanni. Ba ta damu da muni ko kuma shekarunta ba. Tsalle ta yi sama ta fara murna tana ihu. Ta san sihirin da baƙin sarki ya yi musu ya riga ya karye. Hakan yana nufin Baƙin sarkin ya mutu. Shadeniza ta sami ‘'yanci. Jabbani ya banko ƙofar ɗakin ya shigo ba tare da sallama ba. Yana zuwa ya rungume Dume yana kuka. Hawaye da majina suna kwarara daga idonsa da hancinsa kamar wani ƙaramin yaro. A daidai lokacin kawai Dusi ce ta yi tsalle ta rungume mahaifiyarta ta kuma fashe da kuka. Iliyasus da Cokali suka kalli juna kafin su yi waje zuwa baranda. A kan ƙatuwar barandar suka tsaya, daga inda suke suna hango wata ƙungiyar matan Kilzanki daga ɗan nesa kaɗan. Su ma sihirin ya karye a jikinsu. Wata budurwa ta nuna ta kusa da ita idanu a zare, wace ce ke? Ita ma da aka nuna firgita ta yi ta ce, ke ma wace ce? Suka ɗan yi shiru cikin rashin fahimta kafin su gane abin da yake faruwa. A take suka yi tsalle suka rungume juna. Yau sun sami ‘'yanci. Yau ita ce ranar ‘'yanci wadda suka daɗe suna jira kuma suna mafarki tsawon rayuwarsu. Haka dai irin wannan abu ya ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na ƙasar. Ko ina ka yi, kawai ihun murna za ka ji ko kuma kuka irin na murna yana tashi. A wannan rana daular Shadeniza ta sami ‘'yanci, matan Kilzanki sun fita daga bauta. Nusi Kilzanki ta cika burinta na samo mahaifiyarta. Tambayar da take ran kowa ita ce, me ya faru da Bihanzin? Domin dai duk da sun yi nasara a kan mayaƙan Bihanzin da ke cikin garin, sun kuma samu sun kama Zulaik wadda aka bari tsaron fada, ba su daina fargabar dawowar Bihanzin ba. To amma a yanzu sun samu wata nutsuwa sabuwa. Shin hakan yana nufin Ahmad da Alu sun kashe Bihanzin kenan? A lokacin sai wasu daga cikin mutanen Duma suka fara yin wajen garin. Suna son su ga abin da yake faruwa da idanunsu. Ba sa son tarihi ya wuce su. Daman tsoron Bihanzin ne ya hana su fita. To amma yanzu da suke tunanin ya mutu, dole suna so su ƙarasa filin yaƙin domin su ga abin da yake faruwa. To idan muka koma wajen sarkin sarki kuwa, wannan bajimar izza tana kwance kan gadonta na alfarma a can ɗaya filin yaƙin, tana kuma jira Nostalgia da namijin da ke haye a bayanta su farka. Daga can ƙasanta har yanzu runduna ce a ƙanƙare, babu wanda yake motsi. A lokacin sai kawai ta ɗan ji gabanta ya faɗi. Ta juya da sauri ta kalli ɓarin yamma, ta juya da sauri ta kalli ɓarin arewa. Abubuwa da dama suna juyawa a cikin kanta da sauri a daidai wannan lokaci. Na farko dai ta daina jin yanayin izzar Bihanzin, ko kuma a ce yanayin izzar da take ji ya canza. Rabi izzar Bihanzin ce, rabi kuma tana jin izzar ruhin Alubaki, ruhin da ta daɗe tana ƙoƙarin kashewa. To amma kafin ta baro filin yaƙin, Bihanzin ya riga ya kashe wannan ruhi. Shin me yasa take jin yanayin izzarsa a jikin mijinta? Ba jimawa ta ƙara jin yanayin wata izzar ta daban. Wannan izzar ta dare ce da Hidaya da kuma Fatima. Duk da ta gane su, domin kuwa ba wannan ne karo na farko da suka haɗu ba, to amma hakan bai hana ta mamaki ba. Domin a lissafin kowa Hidaya ta daɗe da mutuwa. Sannan dama kuma ta daɗe tana jin yanayin izzar Dumakisu da wasu iyalan Ururu wanda ta kasa ganewa. Sannan kuma izzar Ikenga ta ɓace. Akwai wata izzar babba ta daban ita ma a wajen. A wannan lokaci sai gabanta ya ƙara faɗuwa. Har yanzu ba ta san abin da ya faru da Zulaik ba, saboda haka ba ta da tabbacin dalilin zuwan Nostalgia filin yaƙin. Sannan kuma kamar yadda suka yi tsammani, Ururu sun kawo musu hari a daidai lokacin da yaƙin ruhi yake kammala. Ta riga ta san Bihanzin ya yi nasara a kan Anwar, saboda haka Ba ta yi tsammanin rashin jin izzarsa ba, ta yi mamakin rashin jin izzarsa da ba ta yi ba. Sannan Ikenga ma ya yi.